Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sadauki na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tana fitowa daga ɗakin ta saki ajiyar zuciya mai ɗan ƙarfi. Wani sabon yanayi take ji a cikin kowane lungu da saƙo na jikinta. Yanayin da ya so hana ta motsawa daga inda take. Don jin gwiwoyinta ba za su iya ɗaukar ta ba. Da ƙyar ta isa falo. Kallon Surayya ta yi sannan ta ɗaga mata gira ɗaya ta ce, ko za mu shiga daga kicin ne? Dole akwai kyakkyawan fahimta da ke akwai kyakkyawan fahimta a tsakaninsu, babu ƙazamin kishi a ran Surayya. Ɗaga mata kafaɗa ta cikin maganar kurame. Nufar kicin ɗin suka yi a tare, kowacce da abin da take saƙawa a ranta. Aiki suka fara cikin ƙwarewa da iyawa suke sarrafa kuskus da kayan lambu da hanta da ƙoda. Shiru ne ya wanzu a tsakaninsu har Surayya ta fara gajiya da aikin. Don ta fahimci Nanna magana bai dame ta ba. Can ta ce, ban san me yasa nake son magantuwa a inda ba ni da muhallin haka ba. Ko don Allah ya yi ni daban da sauran ne shiru-shiru. Shin shirin baya damun ki ne? Ba ki san an ce idan da magana za ta zama azurfa, da shiru ta zama zinariya. Me amfanin yin wanzar da abin da bai da amfani, tamkar yasasshiyar aba ce mara daraja. Sannan ta ci gaba da aikinta, son magantuwa da shiga hurumin da ba nata ba. Son sanin shin wane irin matsayi Nanna ta ɗauki aurenta. Juyawa ta sannan ta ce, Sista Nanna, shin wai wane matsayi kika ɗauki aurenki ne? Jefa mata tambaya ta cikin zaƙuwa da son jin abin da Nanna za ta faɗa mata. Bata kalle ta ba saboda hankalinta ya tafi zuwa ga haɗa fruit ɗin da take. A natse ta ce mata, ito ni na ɗauki auren a matsayin ibada, kin ga kenan ba zan iya cewa wani abu bayan hakan ba. Gum tai da bakinta don ba ta son sake ƙara ko da alif balle ya kai aya. Kash, ta dafe goshinta da bayan hannunta. Hakan ya faru ne sakamakon ƙonewar da kayan miyar ta yi. Saukewa ta yi ta juye shi a wani abin, yayyanka tumatir da tattasai da albasa. Man zaitun ta zuba inda ta soya su sama-sama, sannan ta fasa ɗanyen ƙwai ta kaɗa ta zuba, sannan ta ƙara da spices da magi ƙwaya ɗaya jal sai ɗan gishiri. Ci gaba ta yi da sauran ayyukan. Can ta sauke kuskus mai hanta da ƙoda, buɗe murfin tukunyar ta yi. Tiririn ya fita sannan ta juya a cikin food flask masu kyau. Ko da ta yi gurin miyar wanda ya yi har ƙamshi ya gama fita a ko'ina. Idan ba za ki damu ba, ina son na sake tambayar ki. Naɗe hannuwan da ta yi a ƙirji kamar ba ita ta yi maganar ba. Ba damuwa, za ki iya maganar ki. Ai kunne ke sauraro, babu takura. Faɗi duk abin da ya miki, damar ki ce na faɗin ra'ayinki, amma bai zama dole a yi aiki da shi ba. Gyara tsayuwar da ta yi sannan ta ce, shin a wane ma'auni kika ɗauki mu'amalar aure a cikin aure? Fuskar ta cike da mamaki da al'ajabi ta ɗago idanuwan da ta zuba wa Surayya na 'yan daƙiƙai. Sunkuyar da kanta ta, kunya ta gama rufe ta, sam bata san me za ta ce mata ba. Ci gaba ta yi da aikinta ko sake bi ta kan Surayya ba ta yi ba. Ya na yi magana ba ki kula ni ba, sannan kin juya min baya. Alhalin abin da na tambaya yana cikin rayuwar aure. Idan babu shi babu aure, idan da shi kuwa rayuwar aure ya fi inganci. Ok, kin san da hakan kika tambaye ni? Ni ban san me yasa 'yan mata suka takura kansu da maganar nan ba. Shin me ya damuwarku da shi ne? Tunda dai an halatta shi a cikin aure, ban ga dalilin da zai sa na takura kaina ba. Duk wannan maganar da take ta ba wa Surayya baya. Da haka juyawa ta da niyyar ajiye abu, wayan ta ga wajen. Abin ya ba ta mamaki, amma idan ta tuna yadda suka yi ɗazun sai ba ta damu ba. Tunda suka fara magana Sadauki yake bakin ƙofa ya zo ɗaukar ruwa. Ya ji yadda Surayya ta tuntsire Nanna da tambayoyi da kuma irin amsar da take bata. Ya ji ranshi ya ƙara ɓaci idan ya lura so take ta faɗa wa Nanna halin da yake ciki. Ganin yadda Nanna ta juya baya tana bata amsa ya sa ya shiga ya ɗauke ta cak. Bayan ya rufe mata baki, ɗakin shi ya kai ta. Ya jefar da ita kamar kayan wanki, sannan ya je gabanta ya ɗago ta tare da galla mata harara kafin ya ce, a duniya baya ga iyayena da nake jin kunyarsu, idan da za a tambaye ni waye nake jin kunyar shi, idan da za a tambaye ni waye nake jin kunyar shi na gaba, to tabbas Safinatu ce. Shi ne za ki zubda min mutunci na a gabanta? Ko an faɗa miki kowa lusari ne irin ki?
Tabbas kin wuce iyaka kuma ba zan bari ki zubta min sauran ƙimata ba. Da haka ki shirya. Gobe zan mai da ke gurin iyayenki kafin na rasa tudun dafawa. Wawiya mahaukaciya wacce bata san darajar kanta ba. Ai na gode wa Ubangiji da ya bar ni haka. Dan ban san waye ya riga ni ba. Ki je, ba na ƙaunar ganin ki. In kin ga dama ki faɗa wa kowa ma. Murguɗa baki ta cike da rashin kunya ta ce wallahi ita ma sai ka rabu da ita. Dan ba za ta zauna har sai ka samu lafiya ba. Na faɗa maka kenan. In dai kuwa ka ga bata fita ba, to bana munshari ne yanzun haka. Tsugune bata ƙare wa mai abun faɗa ba. Tsananin mamaki da ta'ajibin abin da take masa ya lura babu tsoro ko shakku cikin ƙwayar idanunta sai tsabar rashin kunya da tsageranci. Binciko ta yi ya watsa ta waje daidai fitowar Nana daga kicin kenan ɗauke da tiren abincin da ta gama. Ganin yadda ya watsar da Surayya sai bata ji daɗin hakan ba. Takowa ta har inda Surayya take ta miƙar da ita sannan ta ce, Allah ya bambanta halittar ‘ya mace da na namiji. Shi yasa a cikin Alƙur'ani da hadisai ake nuna mana maza suna sama da matansu. Kuma tsakaninmu da su biyayya da girmamawa saboda duk wata ɗawainiya ta rayuwa a kafaɗarsu Ubangiji ya halatta. Sannan ina ƙalubalantar abin da Bature ke faɗin. What man can do, woman can do more than or better. Ki bar biye wa yayanki don zai iya ji miki ciwo a banza. Don Allah ki kame kanki, ki sa wa ranki ruwan sanyi mana. Kar ki manta a Isra'i da Mi'raji da manzon Allah ya an tambaye shi shin ya ga aljanna da wuta, ya amsa da i. Yana faɗa mana yadda Ubangiji ya ƙawata aljanna, da aka tambaye shi ya gidan wuta yake sai ya fashe da kuka. Har sahabban shi suna ba shi haƙuri sannan ya shiga faɗa musu yadda gidan wuta yake. Da mutanen da suka fi yawa, ya ce mata sun fi maza yawa. Inda ya shiga faɗa wa sahabbai dalilin da ya kai su gidan wuta. Ƙananun misalai akwai rashin biyayya ga miji da sauransu. Sosai ta yi mata nasiha cikin hikima yadda za ta fahimta, amma ina. Nanna tana mata kallon ayaba, ita tana wa Nanna kallon biri. Ɗaukar abincin ta ta kai masa ɗakin, ta same shi ya dafe goshinsa cike da damuwa. Ajiye abincin ta ta fita, da ido ya raka ta saboda yadda yake jin ran shi. Sam cikin 'yan kwanakin babu zaman lafiya wanda ita Nanna ba ta da masaniyar me ke kawo rigima a tsakaninsu. Ana haka ma'aikatan jinya suka koma bakin aikinsu. Ranar Monday ya ajiye ta sannan ya kalli ta cikin son faɗa mata wani abu. Sai ya yi shiru har za ta fita ya riƙo hannunta ya ce zan baki dama guda biyu. Dan kada tauye ki. Idan ba za ki damu ba zan sawwaƙe miki aurena, ke ma ki je ko Allah zai sa ki dace a gaba. A gigice ta ɗago kai cike da tsoro da al'ajabi yayin da idanunta suka soma kawo ruwan ƙwalla. Bakinta na rawa ta ce, Hawayen da take son ɓoyewa tare da adana shi su ne suka yi nasarar saukowa daga cikin ramin idanunta. Suka sauko har kuncinta, kallon kallo suke wa junansu, kau da kanshi ya sannan ya ce za ki iya sauka don zan wuce wani uzuri ne. Janye fuskar da ta yi har ta buɗe mota za ta fita. A hankali ta ce ba zan maka dole ka zauna da ni ba, amma zan iya cewa kafin ka zartar da hukunci ka yi tunani da nazari. Kar ka yi abin da za ka yi da na sani nan gaba. Shawara ce ba umarni ba ne. Tana gama faɗin haka ta fita daga motar inda ta sa ɗan hankacif ta goge hawayenta. Jan motar ya yi zuciyar shi cunkushe da tunani kala-kala. Gidan shi ya koma, yana shiga ciki mai tsaron gate ɗin ya taho da sauri ya miƙa masa key ya ce gashi in ji madam ƙarama ta tafi. Shi ne ta ce na baka key ɗin gidan. Karɓa ya ran shi na ƙara ɓaci. Dukan motar shi ya yi da hannun shi, idanun sun yi jajir, ran shi na ƙara tafasa. Shiga motar yayi ya bar gidan, ofis ya tafi. Can ma bai taɓuka komai ba lokacin tashi nan na yayi ya je ya ɗauko ta. Tunda ta fito ta hango shi ajiyar zuciya ta sauke don duk yinin yau ta yi cikin tashin hankali da ta gani a cikin idanun shi. Sam ba ta samu sukuni ba sai da ta gan shi. A hankali ta isa gurin da ya fakin. Ta buɗe ta shiga sannan ta zauna, juyawa ta ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. A hankali ta ce ina yini? A taƙaice ta gaishe shi, murmushin yaƙe ya yi sannan ya ce tunda na aike shi bai dawo ba. Cikin salon tsokana ta ya faɗa mata. Kau da kanta ta yi don tsintar kanta ta yi da jin abin bambara kwai.
Shi ma jan bakin shi ya gum har suka isa gida. Lura ta da gidan kamar su kaɗai ne babu Surayya, ya sa tunda ta shiga ta cire kayanta. Ta shige kicin don sama musu abin da za su ci. Tana aiki amma galibin tunanin inda Surayya ta shiga take har ta gama ta kai mishi ɗaki. Bauchi. Tana ganin sun fita ta yi maza ta haɗa kayanta ta fito. Rufe gidan ta yi sannan ta miƙa wa mai tsaron gidan key ta fita da sauri don har tana haɗewa da ƙyar ta samu lift aka kai ta tashar mota na cikin garin Abuja. A nan ta samu motar Bauchi ya kusan tashi, biyan kuɗi ta yi sannan ta zauna. Ƙarfe 8:30 motar ta bar tashar. Ƙarfe 4 na yamma suka iso garin Bauchi. Daga tashar Mas ta ɗauki keke napep sai Dutsen Tanshi, biyan shi kuɗin shi ta yi sannan ta ɗauki jakar kayanta sai cikin gidansu. A tsakar gida ta samu matan gidan da yaransu, da gudu yaran gidan suka isa gare ta saura kaɗan su kaɗa. Saura kaɗan su kada ita sannan suka amshi jakar suka kai mata side ɗinsu. Gaida matan babanta ta yi sannan ta miƙe ta shiga side ɗinsu. Amaryarsa Hajiya Rabi ce ta kada baki cikin sanyin gulma ta ce, "Kai jama'a, yaushe aka yi auren da za a fara yaji? Yau na ga duniya." Shiru maman Maryam ta ita ke bin Hajiya Rabi don ita Ubangiji ya taimaka ilimin addini ya mata ƙawanya, sam bata ɗauki rayuwarta da tsanani ba. Shi yasa da maman Fahad ta yi magana ko ɗago kai bata yi ba, ta ci gaba da aikinta. Shiga ɗakin Hajiya Rabi Surayya ta yi daidai Hajiya ta fito daga ban ɗaki kenan da ta ga Surayya cike da tsoro ta zaro idanunta ta ce, "Surayya, ke ce? Me ya kawo ki? Lafiya kika zo? Me yasa ba za ki kira ni ba?" Cikin halin ko in kula ta ce, "Wallahi ba zan zauna da shi ba. Haka kawai a cuce ni da raina da lafiyata. Kawai ku san yadda za ku yi a kashe auren. Don ku." Wanke ta da mari Hajiya Rabi ta yi, ranta na mata zafi, cikin hargowa da ɗaga murya ta ce, "Ni za ki janyo wa abin faɗa? So kike a samu abin min gori a cikin kishiyoyina? Duk yaran gidan nan wace ce ta sami miji irin naki? Dan rashin sanin ciwon kai za ki ce ba za ki zauna ba? Wallahi kaman kin zauna." Kuka ta saka ta ce, "Wallahi ba zan zauna ba. A kan me za a min dole?" Abin da ya fusata Hajiya Rabi kenan ta ɗauki kwalbar turarenta ta jefe ta a gaban goshinta. Ai kuwa cikin tsautsayi ya fasa mata goshinta.
Sosai Hajiya Rabi ta fusata. Inda ba ɓata lokaci ta rufe Surayya da duka, ita kuma ta ƙi gudu, sosai take bala'i, da ƙyar Mama Maryam ta ƙwace ta. Don har lokacin Hajiya Rabi bata fasa zagin Surayya ba. Inda ta ce, "Kai cona, na san ba yin ki ba ne, wani abu aka miki, don Allah zo ki koma ɗakin ki, kin ji ko?" Murmushin baƙin ciki Surayya ta yi sannan ta shige ɗakin Maman Maryam ta fashe da kuka. Ruwa matar babanta ta miƙa mata ta sha sannan ta ɗauko kayan first aid box ta shiga gyara mata ciwon goshinta haɗi da mata nasiha. Ta ce, "Surayya, in dai matsalar ki da Sadiq ba babba ba ce, ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki. Dan babu daɗi zawarci." Ɗago fuskar ta ta cikin nutsuwa kafin ta ce, "Maman Small, kin san ban taɓa miki musu ko ƙarya ba. Zamana da yaya ba zai yiwu ba dan bai da isasshiyar lafiya. Wallahi zan cutu. Ni ban taɓa tarayya da wani ɗa namiji ba, amma gashi na auri wanda ba zai iya sauke nauyin iyalan shi ba." Sunkuyar da kanta ta cikin matsananciyar kunya, "Ban fahimci abin da kike faɗa ba Surayya. Yi min bayani yadda zan fahimta." Hawaye suka zubo mata, miƙewa ta yi ta leƙa waje sai ga Mamu ta iso gidan ita da ƙanwarta ‘yar shekara 5. Leƙowa Surayya ta yi ta kira ta, da sauri ta shiga side ɗin. Kallon Surayya ta yi sannan ta ce, "Bestie, lafiya? Ki je side ɗinmu akwai wani jakar bakko, ki duba akwai ayaba a ciki, ki kawo min don Allah." Ba musu ta shiga a bakin falon ta gani. A bakin falon ta gani tana jiyo murya Hajiya Rabi tana bala'i a wayarta, a hankali ta ce, "Masifaffiya jarababbiya kawai." Ɗaukar ayabar ta gefe ɗaya fresh, gefe ɗaya ya fara lalacewa, da sauri ta fita ta kai duk suka zauna kallon ayabar. Kallon ayabar Surayya ta yi sannan ta ɗauka, cire inda yake da kyau ɗin ta yi ta riƙe sannan ta ɗauki guri mara kyau ɗin da bas ta ba su, fuska ta ɗauke da murmushi. Kallon ta matar babanta ta yi sannan ta ce, "Ta ya za ki ɗauki mai kyau ki ba mu marasa kyau?" Yauwa, yanzu dai kin fahimce ni ai. Na miki misali da haka ne, waccan lalataccen ayabar kusan yadda take haka shi ma yake. Zaro idanu matar babanta ta yi a kiɗime ta ce, "Kina nufin tunda aka kai ki gidan babu abin da ya shiga tsakaninki da Sadiq ɗin na aure?" Hawayen da yake zuba daga idanunta ta sa bayan hannunta ta goge sannan ta ci gaba da cewa, "Wallahi Maman Small, Gidan yaya ba gidan zama ba ne. Dan na ga kwantacciyar soyayya wanda sai ka nutsu za ka fahimci hakan. Na san zai iya neman magani a kan lalurar shi. Sai dai har abada ba zan samu soyayyar shi da ƙaunar shi ba. Yana gurin matar shi. Suna son junansu, ta ya zan zama 'yar karan tsaye? Ta ya zan shiga tsakaninsu? Ba zan iya ba. Daga ni har shi sha'awar juna muke, amma ita kuma son ta yake. Ba zan iya zama da wanda yake sha'awa ba, gwara na zauna da mai sona ko da ba shi da abin da zai riƙe ni. Yanzun dai ki taimaka min dan ya sake ni. Dan ya sake ni. Dan ya sake ni yau da safe, ba ni da iddar shi. Ku taimaka min na fita daga gidan nan na je gidan Baba Ladan. Shi zai iya wani abu a kan lalurar shi, amma yaya ba zai iya faɗa wa kowa ba, har ita nan da yake son ta kunyar ta yake ji. Don Allah ku san yadda za ku yi na fita daga cikin wannan gidan. Dan yau zan yi abubuwa da yawa kafin na dawo. Ba lallai ba ne su Hajiya da Baba su amshe ni, amma na san da yaya da Nanna za su yi farin ciki. Tsakar mamu ta ce ga mafita shine mu yi canjin kayan jikinmu sai ki ɗauki himar ɗin maman Small. Ko ya kuka gani? Good idea, hakan ma yayi, na gode my mamu. Surayya ta ce mata. Sake kayansu suka yi sannan Surayya ta fita a gidan. Abin mamaki Aliyu ta gani a zaune a saman motar shi. Da ke ta sanya niqab sun koyar da kanta ta za ta wuce, kamar daga sama ta ji aman muryar shi. Ya ce mata, Surayya kenan. Ai ko kin ɓadda ƙafa kin san dai ni kam zan gane ki. Ina za ki? Sauka ya daga kan motar ya tako har gabanta, kallon shi take yadda ya lalace ya fita hayyacinsa. Lokaci guda sai uwar karan hanci. Sun kuyar da kanta ta cikin muryar kuka ta ce, Haidar, ka bari na je abin da ya dace. Ba ni da isasshen lokaci. Ran shi ne ya ɓaci ya buga mata tsawon da ya sa ta riƙe kanta. Ya ce wani lokaci ya rage miki bayan ni nawa lokacin na sadaukar da shi ne saboda tsammani da sa ran za ki dawo gare ni. Me kike buƙata wanda ni Aliyu ba zan iya miki ba? Na so ki tun babu komai a jikinki, once kin juya min baya. Ko da nake maraya ba ni da uwa ba ni da uba, amma wallahi zan iya riƙe ki. Har da wasu matan irin ki tunda ina da ƙanne irin ki. Wasu har na aurar da su. Please Surayya, ki dawo gare ni, zan baki farin ciki a rayuwarki. Zan miki wani irin so na haƙiƙa. A shirye nake da ke matuƙar za ki dawo gare ni, ba wani abu nake so a jikinki ba, ke nake so, please. Marmashi dai wanda sai da dimple point ɗinta suka loɓa, hawayen da suke zuba ta goge a karo na kusan uku ta ce, da gaske za ka iya aure na a yau ɗin nan? Ko kina tantama ne? Okay, mu je unguwar. Akwai abin da zan yi a can. Ke ina mijinki? Kar ki ja min rigima. Ke ina mijinki? Kar ki ja min rigima na sauke kan mutum da bullet ɗin bindiga ta. AISP Aliyu yana tsoron kar mijina ya gan shi. Zuwa ya buɗe mata mazaunin kusa da shi, shi ma shiga ya yi bakin shi ɗauke da magana ya ce, kina nufin kun rabu? Gyaɗa mishi kai ta yi. Jinjina kai ya yi sannan ya tada motar sai unguwar Jaki. Abuja. Tunda suka dawo daga aiki ta lura da babu Surayya, haɗa aikin da ta yi sannan ta miƙe ta nufi ɗakin shi. Cikin nutsuwa yana kwance ya rigingine yana kallon sama. A hankali ta ce, Assalamu alaikum. Juyawa ya da kanshi yana kallon ta ya amsa tare da miƙewa sannan ya ce, Safinatu. Yadda ya kira sunan ya sa ta ɗago kai don ta tabbatar shi ne ya kira ta. Don ta tabbatar shi ne ya kira ta ko wani ne a cikin ɗakin, sai dai tana gama dubawa tabbatarwa ta yi shi ne. Zuwa ta yi kusa da shi ta zauna sosai kanta a sunkuye tana wasa da gyalen da ta yafa. Cikin nutsuwa ya gyara zaman shi sannan ya ce, akwai matsala ne ko kina buƙatar wani abu ne? Duk sai ta ji ta ce a gaban shi, musamman irin zaman da ya yi wanda har suna gogar juna. Sake dukar da kanta ta yi sannan ta ce, ba na jin daɗin ganin ka cikin damuwa. Hasali ma maganar da kai min yau da safe ya ɗaga min hankali. Ban sake jin ƙarin damuwar ba sai da na dawo na samu Surayya ba ta gidan. Shin me ke damun ka ne? Ina cikin matuƙar tashin hankali da damuwar halin da kake ciki. Duk da na lura da gani har kai ba mu kasance masu shiga al'amuran juna ba. Amma sanin halin da ɗayanmu yake ciki kamar wani nauyi ne da ya jingina a kafaɗunmu. Amma ka yi haƙuri idan na yi maka kasassaɓa. Na shiga hurumin da ba ni da wata alfanu a kan shi. Sannan kar ka damu da yasasshiyar magantuwar da na yi. Magantuwar da na yi balle ya kai ka da jin ba daɗi. Tunda ta fara magana har ta gama, kallonta yake cike da mamaki da take magana cikin nutsuwa da sanin ya kamata. Kawai sai ya tsinci kanshi da son faɗa mata matsalar shi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.